Seated already also on the high table here. The Secretary to the Government of Plateau State, Architect Samuel Nanchang Jato, who is seated here also. The Acting Head of Civil Service, Plateau State, Mr. Stephen Pam Gadong, is also seated here. The Chairman of the Christian Association of Nigeria, CAN, Very Reverend Father Dr. Polycarp Lubo, who is seated here also. The Chairman of Jama'atu Nasril Islam, JNI, who is seated here, His Royal Highness Alhaji Muhammad Sambo II, the Emir of Wase, who is seated here also. The chairman of Dairatu Al Saada, Plateau State, Alhaji Awole Abubakar, who is also seated here also. We have other religious leaders and traditional rulers who are all seated here today to welcome our august visitor for this very special greeting. This is a courtesy visit or a courtesy call in an advanced way. So we welcome all of you. Executive chairman of local governments who are also seated here. We also have members of the State Executive Council who are seated, special advisors, heads of denominations, youth and women groups across religious faiths that are here, other Christian and Muslim brothers who have all gathered here to welcome our visitor, His Royal Highness Alhaji Muhammadu Sanusi II, CON, who has come for very important occasions that we'll be holding from now into the weekend. So we welcome him in a special way. We'll get ready and we'll welcome them once they are coming in. Can we put our hands together for this very special day? Please, can we all rise as we welcome our guest visitor, His Royal Highness Dr. Muhammadu Sanusi Lamido Sanusi II, CON, the Emir of Kano. Welcome back home. Please, can we take our seats? Can we put our hands together for our august visitor, please? Her Excellency walks in now. Can we welcome and rise and welcome Her Excellency, the Deputy Governor of Plateau State, who is standing in for the Executive Governor of Plateau State? Can we remain standing, please? Can we remain standing because we are going to commence this very brief event? Thank you very much, our mothers. Can we stand for the national anthem of the Federal Republic of Nigeria, the first stanza, please? I beg us to remain standing as I invite Very Reverend Godwin Oyama of the CMN and the Deputy Chief Imam of the Jos Central Mosque, Sheikh Sharif Faleke, for the opening prayer, please. Sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the entirely merciful and the especially merciful. And praise is due to Allah, Lord of the worlds, the entirely merciful and the especially merciful, Sovereign of the day of recompense. It is you we worship and you we ask. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Let us pray. Most gracious Father, we give you praise, worship your name, we glorify you for your love upon our life. Thank you so much for granting us this privilege to be among the living today. Thank you so much, Father, for this initiative that have brought us together in this great house. Most gracious Father, we thank you for the joining mercy that you've granted to us to gather here today. Holy Spirit divine, we can't do anything on our own. We plead that you come and sponsor us, come and direct us. We need wisdom. Blessed Father, that our deliberation will only get towards upholding the peace and unity of Plateau State and beyond. We can't do anything without you helping us. You said in your word that you frustrate the devices of the wicked, and their hands will not carry the enterprise. Today, we possess it as ours, even in this great house. In the name of God the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Buɗe taro da addu'a kenan daga manyan maluma guda biyu daga addinai daban-daban domin a fara wannan taro na Interreligion Affairs, wanda taro ne na mabiya addinin Musulunci da kuma mabiya addinin Kirista domin a samu haɗin kai da ƙarin tabbatar da zaman lafiya tsakanin al'ummar wannan jiha da Najeriya baki ɗaya.
Dr. Muhammadu Sanusi II, CON, Emir of Kano and Grand Khalifa Tijaniya Movement in Nigeria, who is here back home to pay visit to his people and the entire people of Plateau State. Can we welcome him with a round of applause?
Mai gabatarwa yana maraba da zuwan mai martaba Sarki Sanusi kuma Khalifan Tijjaniya na ƙasa.
We have been told that The Emir of Kano has a lot of activities lined up. As such, we will make this visit as brief as possible. So I will beg all those that will give goodwill messages to please skip protocol and then also take just 2 minutes to say what you have to say. We thank you for that.
Kamar yadda mai gabatarwa yake magana, inda ya ce yana roƙon duka masu jawabi da su taƙaita jawabansu, su yi shi a taƙaice domin a ba wa shi babban baƙo dama ya yi jawabinsa.
We also have on the team receiving you today the Speaker of the Plateau State House of Assembly, the Right Honorable Gabriel Dewan Kulanbena.
An samu halartar mai girma kakakin majalisar dokokin jihar, Mr. Diwan,
By Honorable Justice G.M. Kanwal.
Babban alkali na jiha, shi ma ya samu halitta.
Is also on the team receiving you today, Honorable Justice Umar Abdullahi.
Shi ma Grand Kadi, alkali Grand Kadi na jihar Plateau, shi ma ya samu halarta.
Honorable Justice Blessing Leo Daniel. There is also the second
Babban sakatare ne na jihar Plateau wanda kuma yana zaune a wannan guri, shi ma maraba da shi.
Then there is the chairman of the Christian Association of Nigeria who has led the entire Christian family to receive you here. Very Reverend Father Poly.
Nuhu, shugaban ƙungiyar CAN ta mabiya addinin Kirista na jihar Plateau, dukkaninsu suna wannan guri.
Alhaji Muhammadu Sambo Haruna. Can we put our hands together for him?
Alhaji Sambo Muhammadu Haruna.
And then we also have Alhaji Yawale Abubakar, the Plateau State Chairman of Elevatu Al-Sa'ada. Can we put our hands together for him?
Da'iratu Ali Sa'ada.
We have members of the Plateau State Executive Council who are all here to receive you. Special advisors are here, directors general, other very senior Plateau State government functionaries who are here. We have also first-class traditional rulers who are here and other traditional rulers who are here. We have executive chairmen of local governments, 17 local governments of Plateau State, all here to receive you. We have various Christian and Muslim denominational groups and various groups that are here all to receive you, that for want of time, like you said, we cannot begin to reel all of them. But all of them are here. Please, can we put our hands together for ourselves?
Shugabannin ƙananan hukumomi guda 17 na jihar Plateau dukkaninsu sun samu dama sun halarci wannan taro, kuma muna tare da su.
Welcome our very special guests and other guests who are here. I believe we can make our hands louder than this. Thank you very much.
Your Excellency, the Executive Governor of Plateau State, Barrister Caleb Mutfwang, ably represented by Her Excellency, the Deputy Governor, Ngo Justin Biu, Emir Sanusi, Muhammadu Sanusi II, Emir of Kano, other traditional rulers here present, distinguished ladies and gentlemen, justices of the courts, good afternoon. Akwai Hausa ne? Zai fi ko? To, yau muna nan mun taru a nan mu karɓi shi babanmu mai girma Sarkin Kano. Muna martaba ka, muna girmama ka, mun gode da ka zo mana, kai abokinmu ne a nan jihar Plateau. Gwamna babban mutumin ka ne, ya ce yau mu fito mu taru mu zo mu karɓe ka. Ba zuwanka na fari ba kenan a nan jihar Plateau, amma duk lokacin da ka zo za mu nuna maka cewa kai namu ne. Maganar da aka ce yi nan ba zai yawa ba, amma ya kuna dariya kuma. Abin da nake son ce shi ne, in ba mu haɗa kai mun zauna tare ba, ba za mu tsira tare ba. Rayuwar da muke yi, dole mu yi rayuwar nuna ma juna soyayya. Ko ba haka ba? Rayuwar da da ake lokacin da muke yara mun tashi. Ni ɗin nan da kuke gani na, na je makarantar allo. Amma ba don wani abu ba, don abokina. Yauwa, abokantaka kawai, ba wani abu ba. Yauwa, so rayuwar da da ake kenan. Amma yanzu muna zaman wariya. Ga angon Kirista, ga angon arna, ga angon musulmi. Ba zai yi ba, ba zai taimake mu ba. Ko ba haka ba? So irin wannan zaman, irin wannan haɗin kai, mai girma sarki ya tashi ya zo Jos. Akwai dalili. Ana so a nuna mana cewa mu dawo mu haɗa kai mu zauna tare. Mu kuma muna jin daɗin haka, gwamnatin jihar Plateau. Saboda haka mun karɓe ka da hannu biyu, mun gode maka da zuwa. To, thank you.
A jawabin mai girma sakataren gidan gwamnatin jihar Plateau kenan, Architect Jatau, inda ya kira ga al'ummar jihar Plateau da su zauna lami lafiya tsakaninsu.
It's time for us to listen to the mission statement of His Royal Highness, the Emir of Kano, Alhaji Muhammad Sanusi, to speak to us here at this moment.
A yanzu jawabin
No, sir, you're going to be there, sir. Oh, he's coming here. Can we put our hands together for him, please?
Jawabin mai girma Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu, kuma kalifan ɗariƙar Tijjaniya, shine zai yi jawabi yanzu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. To, an ce na yi magana da Hausa kuma na yi da Turanci. Amma kafin na shigo na tambaya, na ce kowa yana jin Hausa?
Aka ce kowa yana ji banda SSG. Saboda haka tun da har SSG ya yi Hausa, to kowa yana ji. Akwai wanda ba jin Hausa? Zan yi magana da Hausa, sannan zan yi magana daga baya a taƙaice da Turanci. Mai girma gwamnan jihar Plateau, wanda ya samu wakilcin mai girma mataimakiyar gwamna, kakakin majalisa, sakataren gwamnati, kwamishinoni da manyan ma'aikatan gwamnati, masu martaba sarakuna, shugaban ƙaramar hukuma, hakimai, shugabannin addini, mabiya addinin Musulunci da addinin Kirista, da duk jama'ar da suka halarta a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da ya kawo mu Jos wannan karan, kamar yadda duka an ji, shine tunawa da zagayowar shekara 50 da ziyarar shugaban ɗariƙar Tijjaniya a Afirka ta Yamma, ko kuma halifan Shehu Ahmadu Tijjani ma dai gaba ɗaya, Sheikh Maulana Ibrahim Inyass, wanda ya kawo wannan ziyarar Jos tare da kakana, khalifansa, Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya. Wannan taron ya kamata ce an yi shi shekara 2 ko 3 da suka wuce. Kullum aka sa rana sai wani abu ya taso, ban samu na zo ba. Amma saboda muhimmancin wannan tunatarwa, muka ga ya kamata mu ɗauki wannan damar mu yi wannan ziyara, kuma mu jaddada zumunci da yake tsakaninmu da mutanen Plateau. Kamar yadda na faɗa a wancan taro da muka yi da sallah, sanda muka zo ta'aziyyar gidan su Justice Jummai Sankey, duk saƙon da za a faɗa a Plateau a wannan lokacin saƙo ne guda ɗaya na haɗin kai tsakanin Christians da Musulmi. Kuma ni kullum ina ba da misali da rayuwata. Ina ɗan shekara 8 aka kai ni makaranta a Kaduna, St. Anne's, makarantar Katolika ce, a can na yi primary school. Sanda na je King's College, da na zo yin zaɓen subjects da zan yi na O levels, sai na yi Bible knowledge. Abin da ya sa na yi Bible knowledge, da na je na duba, muna karatun Old Testament, ana Genesis, Exodus, Numbers, Deuteronomy, Joshua da sauransu. Sai na ga dukkanin labaran muna jin su a tafsiri a gida, ni ma na san su. Labaran annabawa, labaran Annabi Ibrahim, labaran Annabi Lutu, labaran Annabi Nuhu, labaran Annabi Musa da yadda aka yi da Fir'auna. Tun da dama an koya mana makarantar Islamiyya, da muka yi Bible knowledge, ni ne na ɗaya a Bible knowledge a Kuma wayanda suka yi Bible knowledge a lokacin kun san hadda ake. Haddacewa ake. Gospel of Luke yana kaina, Acts of Apostles suna kaina. To, A duk wannan rayuwar, ni ba wanda ya kira ni ya ce me yasa ka je kai Bible knowledge dan kana musulmi a gidan. Ba wanda ya ce me ya laifi. Harkar ilimi ce. Abokananmu da muka yi can King's College muna tare da su. Yau nake ƙara ba da labarin abokina zai dawo, ɗan uwa Yusuf Pam, za mu gan shi gobe in Allah ya yarda. Tun muna shekara 8 muke tare. Muka yi St. Anne's tare, muka yi King's College tare, muka yi ABU tare. Ya yi muku Attorney General a nan. Har yanzu kuma a shekarun nan tun muna shekara 8. Yusufu Pam, zan ba ku labari, da ni da shi muka fara zanga-zanga a St. Anne's. Tun muna makaranta muke tawaye, ni ne number one, shi ne assistant ina. To, amma kamar yadda na ba da labari yau, sanda na zo wajen ta'aziyar mamanmu mahaifiyarsa, na ce mutane ba su ma san cewa ita mahaifiyarsa Mrs. Pam da ita da mahaifina da Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero classmates ne a Institute of Administration a Zaria. Saka alaƙa ce tun kafin a haife mu suke tare. Muka zo muka haɗu a makaranta, muka zo muka yi abota, sai bayan mun daɗe muka san ma ashe da mahaifina da mahaifiyarsa da sarki duka abokan juna ne. Wato, alaƙa tsakanin Musulmi da Christians, in muka koma ko Ƙur'ani, babu wani dalili da zai kawo fitina. Kuma mu Musulmi muna da haƙƙi, ayoyi na Ƙur'ani wanda watakila Christian ba san suna ciki ba, mu gaya musu. Ubangiji shaida fa yayi, ya ce, "Walatajidanna aqrabahum mawaddatan lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun." Za ka samu a cikin mutane waɗanda suka fi kusa kusa a cikin soyayya ga Musulmi, za ka samu wanda suke cewa, "We are Christians." Ya ce saboda me? Ya ce saboda a cikinsu akwai ƙissisin, pastor pastor masu ibada, akwai ruhbanan, akwai monks a cikin monastery. Ya ce kuma saboda su Christians, ya ce innahum la yastakbiruna, ba su da girman kai. Wato, ina ganin Christians da yawa za su yi mamaki, ba su san da wannan aya ce Alƙur'ani ba. Sannan Ubangiji ya umarce mu, mu Musulmi, idan muna zaune da Kiristoci ko da wasu, ya ce, "La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin." Allah bai hana ku ba, kuna zaune lafiya da mutane ba su yaƙe ku a cikin addininku ba, ba su kore ku daga gidajenku ba, ku kyautata musu, ku yi musu abin da ya dace. Allah yana son waɗanda suka yi abin da yake na adalci, abin da ya kamata. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم أو ظاهروا على إخراجكم أن تولوهم. Waɗanda Allah ya hana ku haɗa kai da su, ku taimaka musu, su ne waɗanda suka yaƙe ku a cikin addini, suka kore ku daga gidajenku, waɗannan aka ce kada ku taimaka musu. Saboda haka duk wani mutum da zai zo ya ce wa Musulmi, ai tsakaninka da wanda ba Musulmi ba yaƙi ne. Yanzu wannan kalmar da SSG ya faɗa, ya ce ana cewa arna.
Wannan kalma kullum muna faɗa a kanta. Duk yadda kake ji da Musulunci, baka kai Alƙur'ani ba, baka kai Allah, baka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me Allah yake kiran Kiristoci? Ahlul kitabi, people of book. Babu inda a Ƙur'ani aka ce wa Kirista arne ko aka ce wa Yahuda, ce musu Ahlul kitabi. Kuma aya guda Allah ya cewa waɗanda suka yi imani da waɗanda suke Yahudawa da waɗanda suke Nasara da waɗanda suke Majusawa da waɗanda suke masu shirka, ya ce Allah yana rarrabewa tsakaninsu. Ya sa kowanne a cikin category ɗinsa. Ya za ka ɗauki mutumin da Allah ya ce wa Ahlul kitabi ka haɗa shi da mutumin da yake bauta wa bishiya? To waɗannan abubuwa da ake yi, in mun komo nan arewa, mu duba mu gani, mu gaya wa kanmu gaskiya. Ƙasar Yarabawa akwai Musulmi da Kirista, me yasa ba sa kashe kansu? Me yasa a ƙasar nan a arewa mu muke kashe kanmu, mu muke ƙona gidajenmu, mu muke shuka gaba tsakaninmu da 'yan uwanmu? In aka duba kuma a shekara 20, 30 muke kashe-kashen nan, a duba tattalin arzikin ƙasa inda aka yi mana nisa. In an zo zancen ilimi muna baya, zancen aiki muna baya, arziki muna baya. Matanmu ne suke mutuwa wajen haihuwa, 'ya'yanmu ne suke mutuwa suna jarirai. Duk wani statistic na komawa baya a arewa yake. Su kuwa suna can sun yi gaba. Saboda haka mutanen Plateau, mutanen Kaduna, mutanen Adamawa, mutanen Taraba, Musulmi da Christian, don Allah ku rufa mana asiri, ku daina kashe-kashen nan. Ku rufa wa arewa asiri mu samu ci gaba, mu haɗa kanmu. Ai adalci. Wannan jawabin da nake yi, sanda Sheikh Ibrahim Inyass ya zo nan Jos ya yi jawabi. Ni ban taɓa jin jawabin ba sai kwanan nan aka turo min shi. Yana kiran 'yan Najeriya a ba wa General Gowon goyon baya, a taimaka masa. Ya ce saboda a mulki na duniya abin da ake buƙata adalci. General Gowon ya bar Musulmi da Christian kowa ya yi addininsa, ba takurawa ba matsantawa. Ya ce tun da ya yi muku adalci, to ku bi shi, ku taimaka masa. Abin da muke nema ga shugabanni a yi wa kowa adalci. Da gwamna, da sarki, da Christian da Musulmi, dukkaninsu 'ya'yanku ne, dukkaninsu al'ummarku ne. Kowannensu yana da haƙƙi a rayuwarsa da dukiyarsa da mutuncinsa a kare masa. Amma wannan faɗa da za a zo, wannan yana kashe, kuma yawanci masu kashe juna nan talakawa ne. Za ku zauna ana talakawa na kashe kansu, suna ƙona gidajensu, suna ƙona shanu, suna sa. In ka kunna TV za ka ga wannan ɗan garinsu Christian, wannan Musulmi, suna zaune suna table ana party a Abuja. Ko ba haka ba? Su manyan mu imu imu ba ma kashe kanmu fa. Mu muna da abokai Christians. Mu je bikinsu, su zo bikinmu, mu ci abinci tare da su, mu je hutu tare, amma wai waɗansu wayanda suke su talakawa suna can da sunan addini suna kashe kansu, suna rasa dukiyarsu. Kuma mu imu imu ɗin nan manyan mu muke jawo. Mu muke hura wuta ta ƙabilanci, muke hura wuta ta addini, saboda idan ana rigima sai mu zauna lafiya. Idan talakawa suka haɗa kansu Za su ce, "Kai, wannan shugaban ɓarawo ne, kuɗinmu yake sacewa." Ba a son a ga wannan, sai a ce, "Ga maƙiyinka nan, Musulmi Christian kuna kashe juna, ba kwa kallon sama." Saboda haka ba ni da wani saƙo yau da gobe da jibi a Jos irin kira. Daga lokacin da na zo wancan zuwan, gwamnan ku mutumina ne, yayansa mun yi aiki da shi a ABU. Bayan na tafi, abin takaici na ji rigingimu a Mangu da sauran wurare. Har na kira Bishop Matthew Kukah, na kira Cardinal, na ce ya kamata mu zo Jos. Ya kamata mu zo, mu shugabanni, mu ɗauko shugabannin Christians, mu zo mu zauna da CAN da JNI, mu ce wai menene wannan ne? Menene amfaninsa? A zubar da jinin ɗan adam a kan me? Kuma yanzu an yi kisan, a gama kisan nan, a gama kashe-kashen, sai an yi an gama, a zauna ce to yanzu da aka yi aka gama, me aka samu, me aka ci riba? Me aka ci riba? Mutane suna zaune lafiya lau sun zama maƙiya. Mutum zai bacci, kai da kai kisa, kana kwance kana tsoro kar a zo a rama, ba kai bacci ba. Shi wanda aka yi wa kisa ya kasa bacci, yana tunanin yadda zai zo ya rama. Saboda haka kiran da muke yi, Musulmi mu koma karantarwar Alƙur'ani. Christians, Jesus Christ aka ce shi ne the Prince of Peace. Babu wani mutumin da zai zo yana da'awar yana bin Annabi Isa sannan ya ce ya ɗauki makami yana yaƙi. Saboda shi bai yi ba. Mu koma koyarwar, kyakkyawar koyarwa a cikin addinanmu. Wannan addini, ra'ayi na aƙida, kowa yana da ‘yanci ya yi imani da abin da ya yi imani. Kowa yana da ‘yanci ya bauta wa Allah yadda ya ga ya kamata ya bauta wa Allah, da fahimtarsa ta addini yadda ya kamata ya fahimta. Amma fa wannan shari'ar sai a lahira. Saboda dukkaninmu mun riƙo akan abin da muke gani shine gaskiya. Amma a gaskiyan nan babu wani addini tsakanin addinin Musulunci da addinin Christian da ya ba wani ‘yanci ya yi zalunci ko ya kashe mutum bai masa komai ba, ko ya ƙona dukiyarsa, ko kuma a yi masa alkhairi ya mayar da sharri. Bal addinan cewa suka yi ma idan an yi maka, in za ka yafe, ya fi. Ko addinin Musulunci, in ka rama ba ka yi laifi ba, amma ka yafe ya fi. Kuma a Bible ya ce in aka mare ka a kunci ɗaya, ka juya ɗaya kuncin. To amma yanzu mun zama ba a mari mutum ba ma yana kisa. Saboda haka wannan shine saƙona, kuma shine saƙon da zan bayar gobe in Allah ya yarda, shine saƙona jibi, shine saƙona kan huɗuba a mimbari in Allah ya yarda. Muna fata, muna roƙon Allah albarkacin wannan ziyara, albarkacin abin da ya faru shekara 50 da suka wuce na zuwan Shehu, Allah ya dawo da kwanciyar hankali wannan jiha. Allah ya kawo ƙarshen zubar da jini, ya kawo ƙarshen fitina.
Shugabanninmu na wannan jiha, da Kiristocinsu da Musulminsu, Allah ya ba su ikon yi wa al'umma gabaki ɗaya adalci.
Amin.
Daga sanda kake shugabancin jama'a, ba ka ƙaunarsu, ko kana ƙaunar wani ɓangare, ba ka ƙaunar wani ɓangare, abu ɗaya za ka tuna: akwai ranar da za ka mutu, akwai ranar da za ka tashi a gaban Allah, kuma a wannan ranar za a tambaye ka. Shi yasa a Ƙur'ani irin masu zuwa suna yin, mutum ya je saboda son zuciya ya ce wannan nasa ne, shi ne da gaskiya, wannan ba nasa ba ne, ba shi da gaskiya. Akwai wata aya mai ban tsoro a Ƙur'ani, Allah yake cewa: "Ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya, faman yujadilu Allaha anhum yawmal qiyamati am man yakunu alaihim wakila." Ko kuna nan a duniya ku ne musu jidali, ba su da gaskiya, kun je kuna taimakon su, ku ne advocates ɗinsu. A ranar lahira, wane ne zai tsaya a gaban Allah ya musu jidali? Kowa yana ta kansa. Wannan amana ce shugabanci, wanda bai riƙe ta ba, ranar lahira khizyun wa nadama, kunya ce da nadama, sai mutum ya ce ina ma ban ɗauka ba. Amma muna fata, muna da kyakkyawan zato cewa albarkacin waɗannan tarukan da muke yi, albarkacin wannan zuwa, albarkacin wannan haɗuwa, za a samu sabon tunani, cewa Allah zai taɓa zukatan mutane, a yafe abin da ya faru a baya, a yi sabuwar shimfiɗa, a kyautata mu'amala tsakanin abokan zama. Wannan gari garinmu ne. Jos gari ne da muke alfahari da shi a Arewa. Haka zuwa aka yi aka lalata mana. Duk abubuwan nan da suke faruwa, zuwa ake ana lalata mana. Wasu ne suke sawa, kuma waɗanda suke sawa a kisan nan ba su ake kashewa ba, ba matansu ba, ba 'ya'yansu ba, ba 'yan uwansu ba. Ku rufa wa kanku asiri, ku rufa mana asiri. Mu samu yadda Arewa za ta ci gaba. Arewa muna cikin haɗari. Yau in aka raba Najeriya, akwai ƙasa, akwai wurare a Najeriya da in sun tafi, sun tafi. Suna da airport, suna da seaport, suna da rail lines, suna da industries, suna da information technology, suna da lantarki. Lantarkin ƙasar nan duk yana can. Suna da ruwa, suna da magani, suna da asibiti, suna da jami'o'i. Me muke da shi? Mu duba wacce rayuwa muka ajiye wa 'ya'yanmu, wace tarbiyya muke musu. Baka so ɗan uwanka ɗan garin ku ɗaya ba don kuna addini, ina za ka so ɗan uwanka ɗan Najeriya? Wannan shine saƙona. Mun zo tunawa da wannan shekara 50, amma cikin tunawa shine a maimaita wannan saƙon wanda kakana suka zo da Shehu suka bari a Jos shekara 50 da ta wuce. Allah ya kawo mu yau mu zo mu maimaita wannan saƙon. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin.
Assalamu alaikum. Ai ba sai an yi Turanci ba ko? In Allah da gobe, in Allah ya kai mu sai Turanci insha Allah. Yau tun da SSG ya yi Hausa, mu Hausa muke.
Thank you very much. His Royal Highness, the Emir of Kano.
Thank you very much. For want of time,
An saurari jawabin Mai Martaba Sarkin Kano
A minute each, please.
Muhammad Sanusi na biyu, Kuma Khalifan Tijjaniya na ƙasa gaba ɗaya.
Protocol. First will be the Christian Association of Nigeria, to be followed by JNI. I will invite the CAN chairman, Plateau State, Very Reverend Father Dr. Polycarp Lubo.
Dr. Polycarp Nuhu
The JNI chairman will stand by for his own
shi ne zai zo ya jawabi yanzu, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan ta al'ummar Kirista na jihar Plateau, wato CAN kenan a taƙaice saboda masu kallon mu da sauraron mu. Yanzu murya da za ku ji ta gaba, Mr. Polycarp shine da jawabi.
In omni natione qui Deum timet et quod est justum facit ei acceptabilis et benevolus est. I take this from Acts of the Apostles chapter 10, verse 33. And I quote, "But in every nation, the person who fears God and does what is right is acceptable and welcome by him." Your Eminence, we are so happy to have you here. You are calling your friend Yusuf Pam. Me too, I will call one of my friends who is a Muslim, Harris. Harris. You relate so well with the educated. We share pleasantries, we gist and everything. And we are happy meeting each other. I don't know where all this problem comes from. Khalifa, let me tell you something. The people of Plateau State, it was not a mistake when they said Plateau State is home of peace and terrorism. We never knew what violence is all about. Wherever it comes from, we reject it in Jesus' name. I want to assure you, we want peace. And peace will only thrive when we are able to love each other and do what is right. I have a problem, particularly with us religious leaders. If I tell you the way I relate with the Sheikh Ghazali and the rest, you would think that we are cousins. But some of our religious leaders, their utterances and incitement, I don't know whether some of them are above the law. I don't know. Even some of us pastors, you see, because of that, they are beginning to learn and make utterances. Sheikh, some of our sheikh, I don't know how we go about this thing. Some of them must be brought to book. In the Christian sector too, we need to call some of these people to book. Because people are tired. They want peace. I know, we went to school, we know what is called Hammurabi law. An eye for what? An eye, tooth for tooth. In the same Christian teaching, we have in Luke 7 verse 12, it says, "Do to others what you would like others to do unto you." That means everybody wants peace. Everybody wants progress. But why do we allow ourselves people to go because they are given opportunity to cry the people or to preach, and then they bring division among us? So I think your visit here, we are going to see the impact by tomorrow. You caution them. Me as CAN chairman too will caution them. We have been working. And thank God we have what is called Interreligious Council in the state. 23 from the Muslim side, 23 from the Christian. And during Lalong, we did a great job. And I'm sure with this same, if our present governor will reinstate us or will bring another people to continue with that thing, it will help us in a great deal in this state. So on behalf of the Christian Association of Nigeria, I, the number one Christian of the Plateau, by the grace of God, we welcome you heartily. And I will tell you, I'm one of your fans. I'm proud of you every day, every time. When you speak, I listen with interest because you always pass a message.
And I often tell your friend Yusuf Pam that I am one of your fans. But I remain a Christian, but I follow the good of your teachings. Thank you very much and God bless you.
Your Royal Highness, wherever Reverend Father Polycarp Bubo speaks, he ends by giving people excitement on the face. I'd like to invite, on behalf of the JNI, the Chief Imam, Sheikh Ghazali Adam, and then I will